Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 21. Ado ya ɗauki sarƙar ya koma bayanta ya saka mata ita. Juwairiya a take ta tuna da Jalal, ta runtse idonta. Ina fatan dai bai fara mantawa da ni ba. Ina fatan bai manta da alƙawarin da ya yi mini ba. Ji ta Abdullahi ya rungume ta. Ta saki murmushi cike da ƙaunar 'yan uwan nata. Satinta ɗaya a masarautar Kano. Yau ta shirya musamman don zuwa gaida Gimbiya Jamila a sashinta. Tafe suke ita da Hanne. Duk inda ta wuce sai bayi sun gaishe da ita. Juwairiya sanin ita ma ta taɓa irin wannan rayuwar. Duk bawan da ya gaida ita sai ta tsaya ta amsa masa cike da sakin fuska. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi yake yi wa bayin ba. Gani ta yi wani kawai ya sha gabansu. Ta ɗago suka haɗa ido da shi. A tare suka nuna junansu cike da mamaki. "Mustapha," ta faɗa cikin mamaki. Mustapha ya ƙura mata ido. "Lalle ashe dai ke ɗin ce Juwairiya." Juwairiya ta yi murmushi, "Ni ce kuwa." Mustapha ya ce, "Allah mai iko, ashe dai ke ɗin 'yar ƙasarmu ce. Na ji ana ta zancen sabuwar sarauniyarmu da ta bayyana, ashe ke ce." Juwairiya ta gyaɗa kai, "Ni ce kuwa Mustapha. Ina ƙawata Zainaba?" Mustapha ya duƙar da kai yana faɗin, "Ni kaina ban samu rubuta mata wasiƙa ba kwana biyun nan." Juwairiya ta ce, "Yo me ya faru?" Mustapha ya ce, "Kin san Abbana har ya kai kuɗin aurena can gidan sarkin kasuwa. To wallahi na rasa da wacce kalma zan iya sanar da Zainaba, don ban yi mata adalci ba ko kaɗan kin sani." Juwairiya ta jinjinar da kai. "Kada ka damu, Allah zai kawo maka mafita." Mustapha ya kalle ta. "Amma fa kin canza sosai. Kin ganki kuwa kamar wata sarauniyar kyau." Juwairiya ta murmusa. Hanne da ke sauraron su ta ce, "Ai sarauniyar kyawun ce ranka ya daɗe." Mustapha ya yi dariya, "Yanzu sai ina?" Juwairiya ta ce, "Sashen Gimbiya Jamila zan je." Ya ce, "To mu je na taka miki." Ta shiga, sun gaisa da Jamila, mace ce mai sauƙin hali sosai, da ɗiyarta Firdausi 'yar kimanin shekara 10. A take jininsu ya haɗu da na Juwairiya, sai fira suke ta yi mata. Masarautar Daura. Shekara ta zagayo, abubuwa da yawa sun faru a cikin wannan masarautar. Shirye-shiryen bikin babbar sallah suke yi, don haka masarautar ta cika tam da mutane. Gimbiya Kilishi ce ta saka Hansai ta yi mata kiran matar sarki dukkansu. Ba ta yi wani tunani ba, kawai ta sanar da su abin da ke cikin zuciyarta, wato na rashin haihuwarsu har zuwa wannan lokacin. Surayya ji ta yi kamar ta hau lakawa Kilishi duka. Lallai ma, duk ƙoƙarin da take yi, lallai don matar nan ba ta san cewa ɗan nata ba ne ba ya ba su wani haɗin kan kirki, shi ya sa ta tsare su da irin wannan maganar ta rainin hankali. Kilishi ta sake faɗin, "Idan har ba ku samu haihuwar nan zuwa ƙarshen shekarar nan ba, to aure zan ƙara wa Jalal, sannan na zaɓa masa ƙwarƙwarori, don ina son ɗana ya samu magajinsa tun ina da raina. Ku tashi ku tafi." Surayya kamar za ta tashi sama. Khadija kam jiki a sanyaye ta fito. Surayya ce ta tare ta ta ce, "Ke yanzu ya za ki yi ne? Kina dai jin matar nan. In dai ba mu yi a hankali ba to sai ta saka Jalal duk ya sallame mu. Sai ka ce mu ne za mu yi wa kanmu cikin." Khadija ta jinjinar da kai kawai, don kuwa ita duk kwanakin nan ba ta wani jin daɗin jikinta ko kaɗan. Ga amai da kasala da take fama da su. Surayya ta shiga binta da kallo. "Ina magana kin yi shiru." Khadija na yunƙurin magana sai ga amai ya zo mata. Rabi ce ta yi saurin riƙo ta tana faɗin, "Ranki ya daɗe, mu koma sashinki a kira mai magani ta duba ki." Surayya ta ji gabanta ya faɗi. Muryar Umaima ce ta ji a bayanta. "Uwar gidana, ina kyautata tsammanin matar nan ciki ne da ita fa." Surayya ta ji zuciyarta ta yi baƙi ta ce, "Ni ma ina tunanin hakan Umaima, amma ki shirya yanzu dole ne mu koma wajen malamin nan, don ba zai taɓa saɓuwa ba a ce Khadija ta riga ni haihuwa a cikin masarautar nan." Magaji ne ya bi Jalal da kallon mamaki. "Me kake nufi ne Amala, ban gane ba? Bayan sallah na shirya za mu je ƙasar Zazzau. Me za mu yi a can ɗin?" Jalal da ke zaune a saman kilisa ya ɗaure fuska ya ce, "Magaji, mai yasa ka cika shegen gardama ne? Idan ba za ka je ɗin ba ai sai ka faɗa min kawai." Magaji ya girgiza kai. "Haba Wandara, ka san fa ni mai bin umarninka ne. Kawai dai mamaki nake yi me zai kai mu ƙasar Zazzau haka cikin ƙurarren lokaci." Jalal ya taɓe baki. Magaji ya gyara zama ya ce, "Yauwa, ka ma tashi mu je ka zaɓi dokinka na hawa, don su Turaki da Hamza kai kawai suke jira ka zaɓa kafin su zaɓi nasu su ma." Jalal ya kwaɓa fuska ya ce, Bana fa bana jin zan wani hawa a wannan shekarar. Magaji ya saki baki yana kallon shi. Kwanakin nan gaba ɗaya ya lura Jalal ya canza, bai cika yawan fara'a ba, ga sai faɗan tsiya, abu kaɗan sai ya hau mutum da masifa. Bacin ba haka yake ba a da. Kana nufin a wannan shekarar Daura za su yi hawan sallah babu sarkinsu kenan? Jalal ya ɗaga kafaɗa bai ce komai ba. Magaji ya ce, to bari ka ji ma na faɗa maka. Abbanka da nawa har sun amshi takardar gayyata daga ƙasar Kanon Dabo. Jalal ya ce, gayyatar me? Magaji ya ce, hawan daushe mana. Ka san fa duk shekara ana haɗuwa ƙasashe-ƙasashe ana gasar hawa. Jalal ya ja tsaki, ni babu inda zan je. Na faɗa maka dai. Bayan sallah da kwana 2 ƙasar Zazzau za mu je kalas. Masarautar Kano, su ma a can ɗin shirye-shiryen kawai suke yi. Don Sarki Abu Turab ba ƙaramin shiryawa wannan bikin sallar ya yi ba, don yana so ya gabatar da ɗiyarsa Juwairiya ga al'ummar ƙasar tasa. Ado ne ya shiga sashen Juwairiya, ya same ta tare da su Firdausu da Hanne suna firarsu cikin nishaɗi. Yaya, taso mu je ki zaɓar min dokin da zan hau yau. Juwairiya ta yi dariya sannan ta miƙe suka fita zuwa can wajen dawakai. Wani farin doki ta zaɓar masa, ya yi murna sosai. Daga nan suka yi sashen Amina. A nan ta tarar da tulin kayan da Abbanta ya saka aka yi mata na cin sallah. Godiya sosai ta yi wa Amina sannan ta je har fada ta yi wa Abban nata godiya. Yau take sallah. Gaba ɗaya masarautar a hargitse take. Ba ka jin komai sai kiɗe-kiɗen algaita da bugun tambari. Hanne ta shirya Juwairiya cikin kaya na alfarma sosai. Ta ci ado har ta gaji, kyau kam ba a magana. Sashen Amina ta je, a nan ta tarar da su Ado da Abdullahi sun sha gayansu su ma. Abinci mai rai da lafiya aka gabatar musu suka ci. Sannan Sarki Abu Turab ya saka a zo a yi masa kiransu zuwa fadarsa. Mutane ne cike a cikin masarautar Kano, sarakai daban-daban daga ƙasashen Najeriya da ma na tsallake. Taro kam ya haɗu iya haɗuwa. A can na hango wani kamar Sarki Jalaluddini a kan wani doki ya sha gyara na alfarma. Mamaki ne ya kama ni na yi saurin ƙarisawa wajen ina kare masa kallo. Wannan tabbas shi ne Jalal. Magaji da ke gefensa saman nashi dokin ya ce, Amala ko kai fa, yanzu da baka zo wajen nan ba ai da ka ja mana raini wallahi. Jalal ya yatsuna fuska ya ce, ka san fa in ba don Abba ya saka baki ba akan sai na zo, da ba zan zo wajen nan ba. Ka san ba na son hayaniya da yawa. Magaji ya yi murmushi ya ce, gaskiya Sarki Abu Turab ya yi ƙoƙari matuƙa. Ka ga yadda wajen nan ya ƙayatu kuwa? Ga shi ina jin jita-jita akan yau zai gabatar wa jama'a ɗiyarsa da ta bayyana. Jalal ya ja tsaki, ka san dai ba ni da wannan lokacin da zan ɓata. Da mun gama zagayen da ya zama min dole babu wani abin da zan jira a nan. Magaji ya yi dariya ya ce, an gama. Sun sha zagayen hawan na daushe. Mutanen Kano sun sha kallo, jama'a ne kamar ba gobe. Lokacin da suka koma cikin masarautar suka tarar da Sarki Abu Turab da iyalansa yana gabatar da su ga al'ummar tasa. Jalal ya juya ya kalli Magaji da ya ja ya tsaya, yana mai da hankalinsa wajen da Sarki Abu Turab suke. Tsaki ya ja ya juya, dogarai na rufa masa baya. Har ya yi taku ɗaya zuwa na biyu ne kawai ya ji ana ambaton sunan Sarauniya Juwairiya. Ji ya gabansa ya yi muguwar faɗuwa. Juwairiya! Ya ji gaba ɗaya zuciyarsa na matuƙar son ganin fuskar mai irin sunan Juwairiyarsa. Da saurinsa ya juya, daidai lokacin da Gimbiya Amina ke ɗauke hular alkyabbar da ke rufe da fuskar Juwairiya. Carab ya hango fuskar da bai yi tsammanin ganin ta ba ko kaɗan. Ji ya gaba ɗaya jinin da ke jininsa ya tsaya cak. Ƙwaƙwalwarsa ta bar aiki a take. Ware ido ya yi yana nuna ta daga can cikin dubban mutanen da yake ciki. Ita ce, ya furta. Mamaki ne ya rufe sa sosai. Me take yi a nan? Meye haka? Me ke faruwa? Me ya kawo ta ƙasar Kano daga ƙasar Zazzau? Samun kansa ya da bin ta da ido kamar wanda ya ga wata fatalwa. Sai wani haske take tana kashe ido kamar wata tauraruwa. Ji ya yi mutanen da ke wajen na ta yaba kyawunta, suna susuta tsarinta. Lokacin da zai farga, sai gani ya yi ba ta a wajen. A rikice ya kalli dogaran da ke wajen ya ce, ina zuwa, kada ku biyo ni. Da saurinsa ya bi hanyar da yake tunanin nan ne ta bi. Neman ta ya shiga yi kamar wani mahaukaci. Sai can ya hango shigen irin alkyabbar da ya hango ta da ita ɗazun. Tafe take tare da wasu bayi mata a bayanta, sai ɗaya da ke riƙe da hannunta. Ƙara wa tafiyarsa sauri ya yi, ya sha gabansa da saurinsa yana sauke ajiyar zuciya. Hanne da ke riƙe da hannun Juwairiya da fuskar take rufe har wannan lokacin, ta kalli Jalal za ta balbale shi. Ji ta yi maganar ta tsaya mata a maƙoshinta, saboda irin kyawun da ƙwarjinin da Jalal ya yi mata a ido.
Gaba ɗaya bayin suka saki baki suna kallon shi kamar wani ango. Jalal da zuciyarsa ke ta bugawa da sauri da sauri ya saka hannu ya ɗauke hular alkyabbar da ke kan Juwairiya. Juwairiya ta ɗago da saurinta jin ƙamshin da ba za ta iya mantawa da shi ba. Mutuwar tsaye ne suka yi su dukansu na wani ɗan lokaci, suna ƙarewa juna kallo cike da tsantsar mamakin ganin junansu a wannan lokacin. Jalal ya kamo hannunta da ƙarfi ya shiga janta. Hanne ta yunƙura tana sake riƙe hannun Juwairiya gam. Juwairiya ta girgiza mata kai kafin ta ce, "Hanne, ina zuwa." Hanne ta sake ta. Jalal ya ci gaba da janta har suka ƙarasa bayan wani gini da babu kowa a wajen. Ya sakar mata hannun yana ƙare mata kallo daga samanta har zuwa ƙasanta. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, kamar ba ita ba, duk ta canza. Juwairiya kanta kallon shi take yi. Jalal kyakkyawan namiji ne ajin farko. Irin guy ɗin nan ne da kowacce mace take mafarkin samu a matsayin mijinta. Ji ta yi ya ce, "Ke ce haka? Ko mafarki nake yi?" Juwairiya bata ce masa komi ba sai ƙarasawa da ta yi zuwa gabansa ta sa hannu ta mintsine shi a hannunsa ta ce, "Ni ce, kana mamaki ko?" Ya gyaɗa mata kai. Ta ce, "To zan faɗa maka komai ranka shi daɗe yanzun nan. Zauna." Ta nuna masa wani ɗan dakali. Jalal ya zauna, ita ma haka. Juwairiya ta ja numfashi kafin ta shiga bashi dukkan labarinta. Ba ƙaramin tausaya wa mahaifiyarta ya yi ba. Shi bai san me yasa mata suka fiye zalunci haka ba saboda son duniya. Allah dai ya ƙara tsarewa. Ya sauke ajiyar zuciya. Abin al'ajabi wai Juwairiya jinin sarauta ce ita ma. Ya saki wani irin murmushin murna, lallai komai ya zo masa da sauƙi. Yanzu ne lokacin da zai bayyanar mata da irin son da yake yi mata. Ya kalle ta cikin ido ya ce, "Na taya ki murnar saduwa da danginki." Juwairiya ta yi murmushi tana sadda kai ƙasa ta ce, "Na gode ranka shi daɗe." Jalal ya murmusa yana faɗin, "Ina so na keɓance da ke anjima, saboda na lura gidan naku yau a cike yake." Juwairiya ta ce, "Haka ne, sai dai anjiman za ka iya samuna a sashena." Jalal ya girgiza kai. "A sirri nake so mu haɗu." Juwairiya ta ƙura masa ido tana son jin sonsa na ratsa ta. Ta ce, "To shi kenan, zan aiko Hanne ta sanar da kai a inda za mu haɗu." Ta miƙe tana kakkaɓe kayan jikinta kafin ta ce, "To sai anjiman kenan ko?" Jalal ya yi saurin miƙewa shi ma. Ji ta yi ya ce, "Wato don yanzu kin san umarnina ba zai yi tasiri a kanki ba, shi ya sa kike neman guduwa ba tare da neman izinina ba ko?" Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Haba dai, kai fa sarki ne, ni kuwa ɗiyar sarkin ce, ka ga har yanzu umarninka dole ya yi tasiri a kaina." Jalal ya ja numfashi, sannan ya samu kansa da furta abin da ke cikin zuciyarsa. "Na yi kewarki, rashinki a sashena." Juwairiya ta yi mutuwar tsaye, don kalaman shi sun yi wa zuciyarta shigar mamaki. "Ya dai da kallon, kina mamaki ne?" Juwairiya ta gyaɗa kai cike da kunyarsa. Ya yi dariya yana ɗaga kafaɗarsa. "Ina jiran saƙonki anjima." Ya yi gaba cike da tsantsar farin ciki a cikin zuciyarsa. Taro ya tashi lafiya, baƙi duk sun wuce masauƙinsu. Jalal da Magaji tare da sauran bayin da suka zo daga ƙasar Daura duk suna sashen baƙin, inda aka sauke su. Magaji sai mamakin Jalal yake yi, ganin yadda ya wani saki rai sai faman fitar da murmushi yake yi tun ɗazun. Magajin ya dawo kusa da shi yana faɗin, "Ni kuwa Amale, ɗazu ka ga ɗiyar sarkin Kanon nan, ni sai nake gani kamar na san fuskarta a wani wajen, amma na kasa tunawa." Jalal ya yi saurin kallonsa. Magaji ya ce, "Ko da yake ma mai yasa zan tambaye ka, kai da kai tafiyarka?" Jalal ya miƙe yana faɗin, "Bari na shiga na watsa ruwa." Magaji ya girgiza kai. Wani abun sai Amale. Juwairiya ta ɗauko wasu kaya ta saka bayan ta fito daga wanka. Sai da ta gama shirinta tsaf sannan ta kira Hanne ta ce, "Hanne, aikenki zan yi don Allah." Hanne ta ce, "To ranki ya daɗe, ina ji." Juwairiya ta yi ɗan jim kafin ta ce, "Ki je sashen da aka sauƙi baƙin Mai Martaba, ina so ki sanar da Sarki Jalal ya same ni a bayan sashena yanzu." Hanne ta ƙura mata ido. Juwairiya ta yi saurin cewa, "Gaisawa kawai za mu yi da shi. Kuma ki faɗa masa saƙon a cikin sirri, kin ji?" Hanne ta yi dariya. "Na gane ranki ya daɗe, kada ki damu." Hanne na fita Juwairiya ta faɗa kan gadonta tana murmushin murna. Yau ne za ta kasance da Jalal ɗinta. Allah ya sa ya sanar da ita amsar da ta daɗe tana son ji daga bakinsa. Lokacin da Hanne ta shigo sashen baƙin, wani bawa ta tarar ta faɗa masa tana son ganin Sarki Jalal. Bawan ya yi sallama a cikin falo, a lokacin Jalal da Magaji na zaune suna fira. Bawan ya ce, "Wata baiwa ce ta zo yanzu wai tana son ganin ka ranka shi daɗe." Jalal ya miƙe da saurinsa ya kalli Magaji ya ce, "Ina zuwa." Magaji ya bi sa da kallon tuhuma. Jalal ya fice da saurinsa.
Yana ji wani irin farin ciki na ratsa sa. A tsaye ya tarar da ita ta juya bayanta. Jalal ya saki murmushi sannan ya ƙarasa wajenta da sallama. Ta juyo suka haɗa ido da shi. A tare suka sakar wa junansu murmushi. Jalal ya bi ta da kallo up and down. Tana sanye ne da doguwar riga kalar ja da baƙi, sai mayafinta kalar fari da ɗigon baƙi, sai ƙamshi take bazawa. Jalal ya ce, "Kin canza." Ta kalli jikinta da sauri. "Amma kin fi kyau a haka." Ta lumshe ido ta buɗe kafin ta ce, "Na gode." Jalal ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Kamar yadda na yi miki alƙawari zan faɗa miki amsar tambayarki duk lokacin da muka sake haɗuwa." Ya shafa sajen fuskarsa yana faɗin, "Tun a baya ban gama fahimtar abin da ya sa nake kyautata miki ba, sai bayan wani lokaci da zuciyata ta shaƙu da ke." Juwairiyya ta ƙura masa ido. Jalal ya kalle ta cikin ido ya ce, "Juwairiyya." Yadda ya furta sunan sai da tsigar jikinta ya tashi. "Ina son ki." Wani irin yanayi ta ji wanda ba za ta iya fassara shi ba. Zuciyarta na ta harbawa. Dum dum dum. Jalal ya dawo dab da ita ya tsaya. "Ke ce mace ta farko da zuciyata ta fara kamuwa da sonta. Ban san dalilin da ya sa nake son ki ba, amma tun da idanuwana suka ga wannan kyakkyawar fuskar taki a wancan lokacin, na kasa sukuni. Na rasa me ke damuna. Ba ni da tunani sai naki. Ina matuƙar jin daɗin kasancewa da ke, Juwairiyya. Ina kuma fata ke ma zuciyarki ta kamu da son Jalal ko?" Wani irin kunya ne ya lulluɓe ta, ta yi saurin juyawa za ta gudu. Ya cafko ta da ƙarfi yana rungume a jikinsa. A cikin kunnenta ta ji ya ce, "Ko ba kya son miji mai mata biyu ne?" Juwairiyya ta ji wani iri har cikin zuciyarta. A take kuma ta tuna da irin wulaƙancin da Surayya ta yi mata, sai ta samu kanta da turo masa baki ta ƙwace jikinta daga riƙonsa. Jalal ya bi ta da kallo, ta kalle shi ta ce, "Ka san dai yanzu ba da ba ne ko? Don ina da 'yancina." Jalal dai kallonta yake cikin mamakin canzawarta farat ɗaya. Ta ci gaba, "To kada ka ƙara tuna min da waɗannan matan naka." Jalal ya riƙe ƙugu yana faɗin, "Iye duk kishin ne haka?" Juwairiyya ta ɗan harare shi. "Ba wani kishi, so nake kawai ka bari don ba na so." Jalal ya ce, "To ina dai jiran amsata zuwa gobe kafin na tafi." Juwairiyya ta ce, "Wace amsar?" Jalal ya riƙe baki. "Lalle yarinyar nan haka kika koma?" Juwairiyya ta yi murmushi ta ce, "I ɗin." Jalal ya sa hannu ya fisgo ta zuwa jikinsa. Kallon cikin idonta ya ce, "Ina ganin sona da kishina a cikin waɗannan ƙwayar idanuwan naki, don haka ina jiran amsata, saboda ba na son wani ya yi min shigar sauri, kin gane?" Ya kashe mata ido ɗaya. Juwairiyya ta samu kanta da gyaɗa masa kai. Ya ce, "Yawwa ko ke fa? Mu je na mai da ke sashen naki." Hannayensu sarƙe da na juna har suka iso ƙofar sashen nata. Ya sakar mata hannun sannan ya matso zuwa gabanta. Ji ta kawai ya kai wa goshinta sumba. Ta runtse idonta ta buɗe su a hankali tana jin wani irin abu yana tsirga mata. Jalal harɗe hannayensa ya yi yana kallon ta. "Ki shiga sai da safe." Ta gyaɗa kai amma ta kasa motsawa ta tafi. Jalal ya kamo hannunta, "Ko baki gaji da kallona ba ne?" Juwairiyya ta samu kanta da sake gyaɗa masa kai. Murmushin murna ya yi. Ya sa hannu a haɓarta ya ɗago da fuskarta. Suna kallon junansu. Ya ce, "Kada ki damu, akwai ranar da za ki gaji da kallon wannan fuskar tawa." Juwairiyya ta yi murmushi hannunta ya kai kan ƙirjinsa. Tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa. "Juwairiyya, kina jin bugun zuciyata?" Ta ƙyafta masa ido. "Idan ban same ki ba, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba." Juwairiyya ta yi saurin saka hannu saman leɓensa ta ce, "Shh." Jalal ya yi dariya. "To shiga ki je ki kwanta." Ta ce, "To sai da safe." Ta juya ta shige ciki cike da farin ciki marar misaltuwa. Har Jalal ya koma masaukinsa bai bar sakin murmushi mai ƙayatarwa ba. Magaji kam har ya fara gyangyaɗi ya ji dawowarsa. Ya yi saurin miƙewa yana kallonsa. Cikin mamaki ya ce, "Allah ya ja zamaninka, wai ina ka je ne haka? Na ji shiru tun ɗazu." Jalal ya dafa kafaɗarsa kawai yana sakar masa murmushi. Ya shige cikin ɗaki yana ji ina ma da ya kulle idonsa ya buɗe ya ga har safiya ta yi. A wajen Juwairiyya ma tana shiga sashen nata suka ci karo da Hanne tana ƙoƙarin fita neman ta, jin har lokacin shiru bata dawo ba. Sai gani ta yi Juwairiyya ta wuce ta bata ko lura da ita ba. Tana rungume da hannayenta sai murmushi take yi. Ta yi saurin bin bayanta ta ce, "Uwar ɗakina." Juwairiyya ta yi firgigit ta juyo ta kalle ta. Hanne ta ƙyalƙyace da dariya. Juwairiyya ta turo baki ta yi ciki da gudunta. Har ta kwanta a kan gadonta mai laushi murmushi ne ke fita daga bakinta. Ta jawo filo ta rungume sa tsaf tana tunano fuskar Jalal da yadda yake lumshe idanuwansa idan yana magana. Lalle Allah mai yarda ya so.
Wai a ce sarki kamar Jalal mai ji da kyau da farin jini a wajen mata shi ne ya so baiwa kamar ta a wancan lokacin? Idonta ta murza, tabbas ta yi dacen masoyi, wanda ya so ta ba don mulki ko wani abu da ta mallaka ba. To.